Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 32. Malamai kuwa da student maza sai shigowa hostel ɗin mata suke, wanda aljanun suka tashi aka yi masallaci da su, wanda suka suma aka ɗebe su zuwa clinic. Few minutes later, Zainab na durƙushe a ofis ɗin VC tana ta shishsheƙa, Azizat da Salma suka shigo. Su ma duk kukan suke yi. Wannan su ne yin ɗakin nata? Zainab ta ɗaga kai alamar eh. Din ya kalle su cikin faɗa ya ce, "Ai ba kuka ya kamata ku yi ba, korar ku za mu yi. Yarinya ta yi jinya amma kuka kasa kula da ita, ba ku kai ta clinic ba, me amfanin clinic da aka yi a cikin makaranta?" Cikin kuka Salma ta ce, "Sani ba ɗakin su nake ba." "Amma ai duk tare kuke, kuma ku kuka fara ci mata zarafi." Zainab ta faɗa tana kuka. "Ina ɗayar take?" Sai lokacin Azizat ta ce, "Ta suma ne, an kai ta clinic." Mene yake faruwa? Ku faɗa mana tun daga farko. Kuka Azizat ta fara cikin fushi. VC ya ce, "Ki rufa mana baki ko mu ɗauki mataki tun yanzu a kanki." Bata iya yin shiru ba, amma dai ta ɗan rage sautin kukan nata. Salma ce ta faɗa masu tun daga farkon faɗansu akan Sultan da kuma barin ɗakin da zuwan Fawaz da bayyana mutane cewa Ahmad Ahad matan aure ce, sannan ta ƙara da faɗin tun ranar da kowa ya sani bata sake fita ba sai ta fara rashin lafiya, amma wallahi mu dukkanmu a tunaninmu pretending ne. Ku rufa min baki, munafukan banza, me amfanin Din da ba za ku faɗa masa ba, wato ku ba za ku iya riƙe amana ba ko? Cikin kuka Azizat ta ce, "Sir, wallahi Minal ce ta faɗa saboda tana kishin Sultan, ita ta fara faɗa wa ƙawayenmu." Yarinya ta mutu tun dare, amma har ƙarfe 10n safe ba ku sani ba. An ba ku ɗaki ba kwa kwana ciki, bare ku san halin da take ciki. To kuna da hannu a mutuwarta. Da kun ɗauke ta kun kai ta asibiti, da har yanzu tana raye, amma har sai da ta sandare saboda ta mutu tun dare. Din ya fito da hanki yana goge hawaye. Masu sauraron mu, shi yasa tun a baya nake ta ce muku, ni har yanzu ina yi wa Amatul Ahad uzuri. Ya kamata ku mata uzuri domin ba ma ta raye. Wannan littafin labari ne da ya faru a gaske. Ko da na karanta na yi hawaye sosai. Ko yanzu da nake karantawa hawaye ne a idona. Duk lokacin da na tuno rasuwar matan nan sai na ji hawaye duk da cewa ban san ta ba. Amma ina jin abin har cikin raina. Labarin ta labari ne mai taɓa zuciya. Shi ya sa ma har aka ba da dama a rubuta. Allah Ubangiji ya jiƙanta da rahama ya kuma kai haske kabarinta. Addu'ar da mutane za su mata za ta ƙara haskaka kabarin wannan baiwar Allah. Hukumar makaranta ba za ta taɓa yafe muku ba. Dole sai mun hukunta ku tare da mistress ɗinku, don gashi nan har yanzu ba ta nan. Su duka ukun kuka suke yi suna jera salati domin sai a sannan suka tabbatar da rasuwar Amatul Ahad. Ba kuka za ku yi ba, ku jira zuwan hukuma da kuma ƙungiyar Human Right. Dole sai kun girbi abin da kuka shuka. Na san da yawa daga cikin masu sauraro abin ba zai musu daɗi ba, amma ba yadda muka iya. Labarin haka yake, Amatul Ahad ba ta doron ƙasa. Duk wanda ya ji ya ƙaunaci Amatul Ahad a cikin wannan labarin, da ma wanda ya ji haushinta, to yi mata addu'a don Allah ko da sau ɗaya ne a cikin sujjadarku. Allah ya sa kwanciya hutu ce a gare ta. Cikin tashin hankali, Momi ta kalli ƙawar tata ta ce, "Idan har sai Amatul Ahad ba ta raye sannan asirin da aka wa mahaifinta zai karye, kina nufin yanzu ba ta raye? Gaskiya tun da kika ga haka to yarinyar nan ta mutu, amma ki ƙara bincikawa." Na shiga uku, Momi ta faɗa cikin tashin hankali. Ke da ya kamata ki murna, kuɗinki sun huta da zuwa gurin malam? Ba a nan gizo ke saƙar ba. Ya zan yi da mahaifinta? Tab, kuma haka ne tunda ya dawo hayyacinsa. To amma kar ki wani damu, ke ma ki nuna baki san komai ba. Da kamar wuya fa, wallahi ki gwada za a yi nasara. To Allah ya sa. Ka yi kyau sosai kamar wani sabon ango, Sumayya ta furta tana murmushi, idanunta akan Fawaz ɗin. To ai angon ne, kwana nawa ya rage? Ya ba ta amsa lokacin yana gyara links ɗin hannunsa. Ita ma murmushi ta yi, tana shirin yin wata magana, wayarsa ta fara ringing. "I'm sorry, bari na ɗaga kira, okay?" Ta furta idanunta ko ƙifta ba su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya furta tare da sakin wayar ta faɗi ƙasa. Lafiya? Sumayya ta furta tana kallon shi, ko motsawa daga gurin ya kasa. Hannu ta saka ta ɗauki wayan da ya faɗi. Allah ya sa kan rug ne, don haka bata fashe ba. A daidai lokacin wani kiran ya ƙara shigowa. Karɓa ya yi.
Sannan ya kara wayan a kunne bayan ya ɗaga. "Gani nan zuwa insha Allah," shine abin da ya faɗa sannan ya kalli Sumayya. "Ina Daddy?" "Yana bedroom ɗinsa, amma yanzu yake son tafiya gurin aiki." Bai ma bari ta ƙarasa maganar ba, da sauri ya fita. Kai tsaye ɗakin Daddy ya nufa, yana ƙoƙarin shiga Mamma na fitowa. "Me ke faruwa na ka taho haka rai a ɓaci?" Bai tanka mata ba, ya kutsa kai daidai lokacin Sumayya ta ƙaraso. "Lafiya?" Mamma tambaya. "Wallahi ban sani ba, na ga ya amsa waya sai ya ce ina Daddy." Mamma tare da Sumayya suka shige ɗakin Daddy. A tsugunne suka tarar da Fawaz ɗin yana kallon Daddy ya ƙi magana. Daddy na ta tambayarsa. Mamma guri ta samu ta zauna, ta kalli Fawaz ɗin da lokaci ɗaya idanunsa sun rine sun yi jajir, sai dai kuma babu ko ƙwalla a cikinsu. "Wai me yake faruwa? Ka faɗa mana," Daddy ya tambayar ran shi a ɓace. "Yanzu aka kira ni daga makarantar su Amatul Ahad, wai ta rasu, mu je mu ɗauke ta." Sai kuma ya miƙe rai ɓaci, ya lumshe ido sannan ya buɗe ya kalli Daddy ya ce, "Zan kashe duk wanda ya ƙara danganta Amatul Ahad da mutuwa," ya faɗa lokacin jikinsa gaba ɗaya ya fara ɓari. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Daddy ya furta hankali a tashe. "Ta ya za su ce ta mutu? Me yasa za su mata sharri? Waye ya kira ka? Mu ga numban," Daddy ya furta yana riƙo Fawaz. Wayar ya miƙa masa, sai lokacin ya fashe da kuka a fili tare da zubewa a gurin ya dafe kai. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," suke ta nanata har lokacin da Daddy ya kira numban kuma aka tabbatar masa da numban Fawaz ita ce a fayil ɗin Ahmad Alhaji, shi yasa aka kira. "Ga mu nan insha Allah, amma daga Kano ne za mu taho. So za mu iya ɗaukar lokaci ba mu iso ba." Yana katse kiran ya durƙusa gabansa ya ce, "Na san komai Fawaz, kuma yanzu na ƙara tabbatar da kana son ta. Amma Allah ya fi mu son ta. Yanzu ka tashi mu je a sanarwa da mahaifinta da kuma mijinta, su suke da alhakin ɗauko ta." Kallon Daddy ya yi ido cikin ido ya ce, "Babu wanda zai ɗauko Ahmad Alhaji sai ni, domin dama ni na kai ta." Sai kuma ya riƙo hannun Daddy ya ce, "Kwana 2 kacal ya rage, ni da kaina zan kira ta. Me yasa ta kasa haƙura? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daddy, ya zan yi? Ina jin nema mutuwa zan yi Daddy. Me yasa za ta mutu? Ban cika mata burinta ba." "Fawaz, ka yi haƙuri, ka daure ka ji." "Amatul Ahad, baki min adalci ba. Da kin faɗa min za ki mutu, da ba zan taɓa yin fushi da ke ba." Ya ƙara kallon Daddy ya ce, "Har marinta ne, ashe daman shi ne gani na da ita na ƙarshe. Na shiga uku Daddy. Ta mutu da fushi na, ina zan saka kaina?" Cikin kuka yake magana. Mommy da Sumayya duk kuka suke yi, tausayin Fawaz ɗin gaba ɗaya ya rufe su. Daddy da kanshi ya laluba nambar Zayan ya kira. Har two missed calls amma bai ɗaga ba, kuma yana gani. Wai shi a dole fushi yake da Fawaz. Sai da Daddy ya ɗauki wayarsa ya saka nambar sannan ya kira Zayan ɗin. "Hello Daddy, ina yini?" Zayan ɗin ya furta don already yana da nambar Daddy. "Lafiya lau Zayyanu, ya aiki?" "Alhamdulillah, don Allah ko me kake yi? Ka bari ka zo gida yanzu, ina son ganin ka. Ina kusa da unguwar ma, gani nan zuwa insha Allah." Yana katse wayar ya kalli Mamma da har lokacin bata bar salati ba. Ya ce ta tashi ta shirya kafin ya zo. Tana miƙewa Fawaz ya miƙe ya sha gaban Mamma. "Mamma, ni da kaina zan ɗauko masoyiyata. Ba zan taɓa bari Zayan ya je ba. Ai ba ƙaunar ta yake ba." Mari ta kwaɗa masa sannan ta ce, "Ka dawo cikin hayyacinka, ka dawo cikin hayyacinka, ka yi hauka ne? Zayan mijinta ne, kai asuwa da zaka hana shi zuwa. Ni a babban masoyin Amatul Ahad," ya faɗa cikin tsawa kamar yadda ita ma ta yi. Daddy ya riƙe Fawaz ɗin da yake neman faɗuwa sannan ya kalli Mamma. "Bai kamata ki mare shi ba, ba ki lura da yanayinsa ba, yana neman fita hayyacinsa fa. Mu yi masa uzuri, shi kaɗai ya san yadda yake ji a ransa." Fita ta yi daga ɗakin ranta matuƙar ɓaci. Few minutes later, suna zaune su uku a falo, Daddy, Mamma da kuma Zayan. Dukkan sun yi shiru, ba wanda ke magana. Daddy ya rasa ta ina zai fara magana ma. Sai da Mamma ta ce, "Alhaji, lokaci yana ƙara ƙurewa, gara a san abin yi." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke sannan ya ce, "Zayan." Ɗago kai yayi ya ce, "Na'am Daddy." "Ina fatan za ka nutsu kuma ka ji abin da zan faɗa maka." Shiru Zayan ɗin ya yi. Daddy ya ci gaba da cewa, "Na san duk abin da ke faruwa tsakaninka da Fawaz, amma na yi shiru ne domin na san shi ne mai laifin, kai kuma kai ne aka wa laifi." Nan ma shiru ya yi. "To yanzu dai ina so ka danne zuciyarka game da abin da zan faɗa maka, insha Allahu. Ka san matarka tana Bauchi makaranta ko?" "Eh, na sani." "To yanzu aka kira Fawaz a waya cewa Allah ya yi mata rasuwa." Zumbur Zayan ya miƙe cikin kiɗima. Tun ɗazu Fawaz ke ƙoƙarin tafiya amma na hana shi Domin mijinta da mahaifinta ya kamata a je har da su. So shi yasa na fara kiranka, ka sanarwa da mahaifin nata. Fawaz ba zai iya tuƙi ba domin yana neman ya rasa tunaninsa ma. Amma na san hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Don haka yanzu mu ma za mu yi gaba. Zayan Salati kawai yake nanatawa har ya bar gidan su Fawaz. Yana shiga mota ya sanarwa da mahaifinsa a waya. Ya ce yanzu zai je gidan su Amatul Ahad ɗin. Dadinsa ya ce ya jira su tafi tare. Zai fara kiran daɗin Amatul Ahad don ya ji ko yana gida. Miƙewa tsaye yayi, ya kalli daɗin Zayan ya ce, "Wace Amatul Ahad ɗin?" Dadin Zayan kallon Zayan ya cike da mamaki, sannan ya kalli daɗin Amatul Ahad. "Amatul Ahad dai ‘'yarka." Zancen banza kenan. Amatul Ahad ɗin da take karatu a New York kuma nan da 2 weeks za ta koma? Mene ya kai ta Bauchi karatu? Yaushe ma ta je Bauchi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine abin da daɗin Zayan ya furta, sannan ya sake kallon Alhaji Mansur Yarima ya ce, "Amatul Ahad fa watanta kusan 7 da yin aure, kuma Zayan na aura mata. Kai da kanka ce ba za ta koma ƙasar waje ba. Ka kore ta daga gidanka. Ko duk ka manta?" "Wai wace irin magana kake faɗa haka? Yarinyar da na fi so a cikin ‘'ya'yana, ta ya zan kore ta?" Momi ya ƙwala wa kira. Zayan kuwa gaba ɗaya ya shiga mamaki. Momi kuwa tana fitowa sai da gabanta ya faɗi. A tsorace ta ƙaraso cikin falon. "Yaushe na kori Amatul Ahad, kuma a yaushe ta yi aure? Duk ban sani ba." Kaka dama ka manta? Ka kore ta saboda bin maza da ka fara. Sai shi abokinka ya aura mata ɗan shi. Kul, kada in ƙara jin kin jefi ‘'yata da wannan mummunar kalma. In ba haka ba ranki zai ɓaci. Ba ɗazu da safe cewa kika yi ba ta je gurin ƙawarta, kuma yanzu a zo a bani wani haƙuri kan ta mutu? Wannan wani irin zance ne? To maganar wa zan bi? Abu dai kamar wasa Daddy far ya ƙi yarda cewa Amatul Ahad tana Bauchi bare mutuwarta. Sai da har aka kira wani malami ya zauna da shi, sannan daɗin Zayan ya sake maimaita magana tun daga farko har zuwa kiran Zayan da ya yi mashi. Kallon Momi aka yi, aka tambaye ta, ta ce eh, haka ne. Idanun Daddy tuni sun kaɗa sun yi jajir, ya ɗago kai ya kalli mahaifin Zayan ya ce, "'Yata ta cikina na kore ta da kaina, na riƙa tsine mata. Ta yaya haka ta faru da ni? Yanzu sai da ta rasu hankalina zai dawo jikina. Amatul Ahad yarinya mai haƙuri da kuma biyayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya furta a lokacin jikinsa ya fara ɓari, ya fara tari, duk suka riƙe shi. Momi kuwa jikinta gaba ɗaya ya jiƙe da zufa. Sai da aka kira likita ya zo ya duba shi, jininsa har ya hau, don haka ba su samu damar tafiya da shi ba sakamakon allurar bacci da aka masa. Suna shiga mota Zayan ya sunkuyar da kai sai hawaye. Mahaifinsa bai ce komai ba sai girgiza kai da ya yi. Shi ya kira waya ya ba da umarnin a haƙa kabari, za su wuce Bauchi. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, ku saka Amatul Ahad a cikin addu'o'inku.